Jam'iyyar APC kan a jihar Yobe ai ta zama mutanen Yobe kaman ta zama bala'i ne a mutanen Yobe. Ta zama mutanen Yobe kamar annoba ne, saboda matsala yanzu haka da ake magana ta ruwa a jihar Yobe, ina gaya maka Malam Modibbo, yanzu ruwa yau ɗin nan babu wuta, yau kwana nawa babu wuta. Ruwa ana sayan shi 1,500, 2,000. Mutanen Najeriya suna ji a jikinsu, kukan kurciya ma jawabi ne. Yanzu wannan gwamnatin APC na ai mutum yana da hankali ba ya kace miki yaya gwamnatin take yi ba, jikinsa yana gaya miki ai wannan gwamnatin ta APC ta Tinubu ta Najeriya, ai mu kan ba mu taɓa ganin wannan abun ba. Ai mu yanzu Tinubu ya gama mana ma kamfen, kawai in zaɓe ya zo muna tabbatar maka da cewa ba sai mun je mun tsaya kan akwati ko mun yi kamfen mun ce a zaɓe mu PDP ba ko kuma a zaɓi wata jam'iyya. A'a, su da kansu mutane Tinubu da APC sun gama mana kamfen. Jam'iyyar nan tamu ta PDP a jihar Yobe za a zo a yaƙi wannan zalunci da suke, sun san dama zalunci ake. Saboda haka ina tabbatar maka lokaci zai tabbatar maka da wannan abun Modibo insha Allah. Sunana Honorable Ibrahim Umar Mai Fata daga garin Damaturu, Yobe State, dan jam'iyyar PDP.
To zuwa yanzu matsayinku na jam'iyyar da ke adawa a jihar Yobe, me za ku ce game da irin yadda gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin jam'iyyar APC ke, wato APC ke gudanar da ayyukanta?
Jam'iyyar APC kan a jihar Yobe ai ta zama mutanen Yobe kaman ta zama bala'i ne a mutanen Yobe. Ta zama mutanen Yobe kamar annoba ne, saboda yanzu magana da nake bana Malam Modibbo, APC tana mulki a jihar Yobe yau shekara 25 kenan. Tun da aka fara demokuraɗiyya 99 APC take mulki a jihar Yobe, tun tana APP ta kuma NNPP ta kuma APC, duk har dai gobe ita ce. Kuma baka isa ka faɗo matsala yanzu haka da ake magana ta ruwa a jihar Yobe, ina gaya maka Malam Modibbo, yanzu ruwa yau ɗin nan babu wuta, yau kwana nawa babu wuta. Ruwa ana sayan shi 1,500, 2,000. Makaranta ta firamare, sakandare, ina tabbatar maka Malam Modibbo, za ka je ka a gurguje a cikin garin Damaturu, kaga muna birni state capital Damaturu, makaranta babu makaranta guda ɗaya da zaka je ta gwamnati ka ga malamai wai suna zuwa, ko ka kalla makaranta a gine an maida akwai benci da ajujuwa da waye, babu. Makaranta ta lalace, hanyoyi a jihar Yobe ta lalace, babu wani abu da ya shafi harkar lafiya. Yanzu in kana da mara lafiya in ka kai shi asibiti a jihar Yobe, ina tabbatar maka da cewa in dai ba asibitin gwamnati asibiti za ka kai na private ba, ina tabbatar maka ka kai mara lafiyan ka asibitin gwamnati, to in mai ƙaramin kwana ne kafin ya zo ga likita ma kwanansa ya kare, saboda babu haifuwa, ba masu ciki, babu kulawa, ba komai. Ai jihar Yobe kawai APC a jihar Yobe kawai masifa ne dai, me yake da su annoba ce a jihar Yobe. APC ba ta da babu wani riba da aka ci a shekara 25 a siyasa babu.
Malam Ibrahim, Kana wannan maganar ne yayin da ake ga gwamnan jihar na ayyukan gina asibitoci da sabunta su da samar da magunguna a mazaɓu da wato asibitocin da suke yankunan jihar Yobe.
A wannan ai babu ma batun wai a ce ai maganganu. Ni magana da nake maka, ni dan jihar Yobe ne kuma mazaunin cikin garin Damaturu. Ina maganganuwan suke da ake cewa ana faɗa? A baki ne za su faɗa a shiga gidan labaru ko gidan jarida a ce an kawo magani kaza ko a ce an kai. Amma yanzu haka Modibbo, kai maganar da kake, kai ma da a Yoban kake yanzu, da a Yoban kake ko a Damaturun kake, ba za kai da kanka zaka ba da shaidan babu wannan abun. Ka zo Yoban ka duba asibitocin ka gani mana, ina maganin da suka kawo din, ina harkar lafiya da aka gyara, ina harkar ilimin da aka gyara, babu shi. Magana ce kawai ta siyasa ta baki, ba komai wallahi a zahiri babu shi.
Amma misali ga hotuna nan ga hotuna nan da bidiyoyi da suke yawo a kafafen sada zumunta ne da gwamnan ke buɗe ayyuka da jami'ansa da al'ummar, wato al'ummar jihar Yobe duka ana taruwa wajen shaida irin waɗannan ayyuka da gine-gine da ake yi na ajujuwa da makarantu kyawawa haka, ga su nan suna trending a social media.
Kawai faɗa ce, amma a zahiri babu. Kawai kai kake da Malam Modibbo, ai na gaya maka formalities ne. Yanzu in an baka kai dan kwangila aka ce ka je ka gina asibiti ko ka gina wani wata na asibiti ko kuma class a makaranta ko kuwa wani aiki aka baku na harkar noma. Yanzu kwanan nan sun yi wani rabo na noma da aka ce an yi, an ba da kashe wai biliyan nawa ne. Malam Modibbo, baka isa ka je ka ga aikin miliyan 200 da gwamnatin jihar Yobe ta kashe a aikin a Yobe na hawan nan kashe noman da aka yi, a harkar noman da aka yi ba. Miliyan 200 baka isa ka nuna ba, amma an ce an cire wajen biliyan ko goma ko takwas ne ko biliyan 13 ne suka A wani harkar noman kashe mu raba ne ake yi kawai. In an zo aka gina aji ɗaya ko aka gina class guda uku, sai a je a rubuta an gina muku makarantu guda kaza, ko kuma aka zo aka ce an yi asibiti guda ɗaya a wani ƙauye ko an yi asibiti guda biyu, sai a ce kowane ward a jihar Yobe ko kowane local government an gina asibiti guda kaza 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 kaza. Amma asibitin a zahiri abin da aka gina bai wuce guda ɗaya ko guda biyu ba. Shi ma haka harkar me yake da harkar noma da kiwo ba magana adawa ba ne.
Wannan dai kawai adawa ce kake yi.
Su 'yan Yoben, su mutanen Yobe da suke rayuwa a cikin jihar za su gaya maka haka, za su tabbatar maka da wannan abun. Babu shi, kawai a rubutu ne in gaya maka. Kawai kashe mu raba suke mutanen nan. Dama sun ce su uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kansu a haɗe, suna da wani wai babansu me yake da suna, babansu ne Yobe ne ko babansu na yan APC ne, sai abin da ya ce a yi a jihar shi za a yi. Shine yana minista ya koma kaza, yana kawai kashe mu raba su kai kana in baya son ka ba za a baka aiki ba, ba za a baka wani makami na siyasa ba. Kawai haka ake mulki na kama karya, mulki ake na me yake da suna na wa ka sani wa yake tare da kai.
Amma ana ganin kamar ana ganin kamar haka kana wannan maganar ne yayin da jam'iyyar PDP ta mutu muris a jihar, ba ta da kataɓus ko farcen susa.
Babu wani abu a jihar Yobe, sun kashe ta, sun haɗa kansu. To wannan mutuwar jam'iyyar PDP a jihar Yobe, abin da ka faɗa gaskiya ne. PDP a Yobe ta mutu ne dalilin tsoro. So dalilin tsoro da nake gaya maka, duk mutumin da yake gwamnati yanzu yau a gwamnatin gashi ba a yin daidai, har 'yan cikin gwamnatin APC din da suka yi shekara da shekaru suna mulki sun san cewa abin da ake ba a yi daidai, amma kuma ba za su iya fitowa su yi adawa ba saboda suna jin tsoron wani gwamnati, suna tsoron talauci, ko suna jin tsoron idan yau suka bari ka koma adawa, kana ganin cewa in ka zo dan abin da kake samu ake kashe mu raba da kai a nan, in ka zo ka rasa shi, kuma kana tunanin in ka zo ba za ka samu wannan abun ba. Shine abin da silar mutuwar adawa a jihar Yobe.
Amma amma kamar ana jin 'ya'yan jam'iyyar ta ku ta wato 'ya'yan jam'iyyar APC na cewa irin ayyuka ne suka sa al'umma suka kyamaci ayyukan alkhairi da ita APC ke yi a jihar Yobe ne ya sa al'umma suka kyamaci ita jam'iyyar taku ta PDP.
Sun sani da kansu, in kana tare da su a waje ko a majalisa zaka ci suna cewa Wani abu alkhairi ne Malam Modibo? Ina maka maganin su 'ya'yan jam'iyyar ne manya-manya, duk masu faɗa a jiki, masu faɗa a ji a jam'iyyar APC din, idan a gefe ne kuna tare da su, yau kai ɗin nan zaka je ku yi hira ba tare da gidan rediyo zaka saka ko za ku yi hira ta jarida ba, zai faɗa maka ɗan APC, babban ɗan APC, suka ɗan APC zai gaya maka jihar nan an kashe ta, jihar nan ba abu da muke mata, APC nan ba ci alheri take ba, amma mu ba za mu iya fita mu faɗi gaskiya ba, muna jira wani lokaci in jam'iyyar adawan nan, to kuma ba za su iya fita ba saboda sun saba suna cin abin da suke ci na mutane, sun saba suna gani idan suka koma suka je gefe za su faɗi gaskiya ko za su yi adawa, suna ganin ɗan abin da suke samu su ciyar da iyalansu ba za su samu ba. Amma ina gaya maka ba ɗan APC da bai san cewa a Yobe, a jihar Yobe da ma Najeriya gaba ɗaya, bai san cewa APC masifa ce, APC bala'i ne a ƙasar nan da jihar nan ta muke Yobe ba. Duk sun sani 'yan cikin APC masu ci, kawai dai sai sun ce muna ciki, muna ci, me yake da suna, muna cin rabon mu, bari mu ja bakin mu mu shiru. Amma sun sani cewa babu wani abin alheri ko abin arziki da APC take gudanarwa a jihar Yobe. Amma ina gaya maka lokaci ne yana nan ya kusa, 2027 ɗin muna nan muna shirye-shirye mu jam'iyyar PDP a jihar Yobe za mu dawo da ƙarfin mu, za mu zo mu shirya da su da 'yan cikin da ɗan gari ake a ɗan gari da 'yan APC ɗin 'yan uwansu a jihar Yobe, za mu haɗa kai in Allah ya yarda, don sun fara fahimtar magana da yake gama yanzu. Akwai magana a ƙasa, lokaci yana nan zuwa, akwai 'yan APC ɗin da za su dawo jam'iyyar nan tamu ta PDP a jihar Yobe, za a zo a yaƙi wannan zalunci da suke, sun san dama zalunci ake. Saboda haka ina tabbatar maka lokaci zai tabbatar maka da wannan abun Modibo, insha Allah PDP a jihar Yobe za ta dawo kan ganiyarta. Wannan gwamnatin Tinubu kan ai ba sai na faɗa ba, akwai abin da tsohon shugaban ƙasa ke cewa jiki magayi, mutanen Najeriya suna ji a jikinsu. Kukan kurciya ma jawabi ne. Yanzu wannan gwamnatin APC na ai mutum yana da hankali ba ya ka ce miki yaya gwamnatin take yi ba, jikinsa yana gaya miki. Rashin wuta yanzu da muke fama da shi a arewa ma yanzu yau kusan kwana 10 wani abu muke ba mu da wuta, wutar lantarki kaɗai mun ba mu san inta. Abinci kan ba a magana yanzu, ba kai saka nemo kuɗin da zaka ci abinci, zaka ci abinci da zai ishe ka ba ma.
Amma wutar nan kamar hukumomi na cewa ana yin ƙoƙari wajen gyara ta.
Ai wannan gwamnatin ta APC ita kan in akwai sama da wani wuta wani ƙoƙari kullum haka suke faɗa, su ce suna ƙoƙari suna ƙoƙari, na ƙoƙarin yake shi kwana 10 ana baki magana wani ƙoƙari ne inda za a gyara, ai da an gyara. Ai wannan gwamnatin ta APC ta Tinubu ta Najeriya, ai mu kan ba mu taɓa ganin wannan abun ba. Ai mu yanzu Tinubu ya gama mana ma campaign kawai, in zaɓe ya zo muna tabbatar maka da cewa ba sai mun je mun tsaya kan akwati ko mun yi campaign mun ce a zaɓe mu PDP ba ko kuma a zaɓi wata jam'iyya. A'a, su da kansu mutane Tinubu da APC sun gama mana campaign.
Kawai zaɓe yana zuwa mun riga da mun ci zaɓen mu, saboda sun kaɗa kansu, sun mana kamfen. Shugaban kamfen ɗin ma Tinubu za mu bawa. Baka ji abin da Kauran Bauchi ya faɗa ba ne? Ai an riga da an gama. Kawai Tinubu shine shugaban kamfen ɗin mu. In muka je ma shiru za mu yi su mana bayani me suke wa ƙasar. Ai mun ci zaɓe.
Honorable Ibrahim Umar Mai Fata, muna godiya sosai da Martaba FM Online tana godiya da lokaci da aka bata.
Na gode abin nan Modibo, Allah ya taimaka.